Premier Radio.
To, sunana Umaru Musa Zandam. An haife ni a ƙauyen Zandam, cikin Gwaram Local Government. 1940 ko kuma dai 45, haka dai shekarun sukan canza yadda ake rubuta a makaranta daban da yadda ake gaya mana a gida daban. Na fara karatu na na elementary school a garin Baffana, wani gari wai shi Kila, a 1950, wanda ya kamata mu gama a 54, amma Allah bai nufa mun gama ba, sai da muka kai 55.
Na'am.
Mun yi shekara wajen 5 kenan muna elementary school. To daga nan muka ɗauki jarabawa, muka taho a Birnin Kudu Senior Primary School, inda aka ce mun ci za a musu wannan bar jarabawa ɗin. To can ma da muka ɗauki jarabawa, Allah ya taimake mu, aka ce mun ci, mu biyu da aka ɗauka daga Kila ɗin zuwa Birnin Kudun. Da ni da wani shi Malam Yahaya Kila, wanda kwa shekara 2 kenan Allah masa rasuwa. To amma mun haɗa sauran yara kuma a can, wanda daga baya da muka yi jarabawa aka ɗauke mu, aka ce duk mu yi reporting a Birnin Kudu ɗin January 1956. Daga elementary shine ai muka zo nake baka labari, sai muka zo Birnin Kudu Senior Primary School.
Na'am.
Ka san ita elementary kamar ita ake a junior primary school ko? To ta gaba ita ce senior primary school ta Birnin Kudu.
Na'am.
To ce muka fara 1956.
Na'am.
Wanda a cikin ta ne Allah ma ba mu iko, akwai sarauniyar Ingila ta yanzu mai tarin shekarun nan ta kawo ziyara Najeriya.
Na'am.
Kuma aka ɗebo mu, aka kawo mu nan Kano, muka zo a layin nan da ake kira Old Bakure ne yanzu. To a nan muka yi layi, aka yi layi da mu. Muna kaɗa mata Union Jack da tutar Ingila. Da muka gama senior primary, mun tafi kuma secondary a cikin 1959.
Na'am. To, madalla.
Ka gane ko?
Na'am.
To ita secondary school shekara 5 ake yi. To da na yi wannan, Allah ba mu iko, nan ma jarabawa ake yi. Muka ɗauki jarabawa, aka ce mun ci, mun tafi secondary school mun shekara 5, sai muka zo muka ɗauki jarabawa, muka tafi wata makaranta ta wacce ake kira Higher School Certificate Course, HSC, wacce nan kuma a Keffi na yi ta, ba a Kaduna ba.
Na'am.
Na zo na shiga university kuma 1966 a September, 8 September.
Na'am.
Ita kuma university shekara 3 na yi.
Na'am.
Ita ce na gama 1969.
To daga nan kuma sai aka yi ina?
To sai na kama aiki.
To.
Lokacin nan an yi, Najeriya ta shiga cikin halin ta shiga, an zo an ƙirƙiro jihohi a Najeriya gaba ɗaya, jiha 12. Kano Province shi kaɗai ne wanda aka ba jiha tasa kansa. Kuma aka ce zo na kama aiki a jihar Kano a ina jin 9 ga watan July 1966 ne, sorry, 1969 ne. Na kama aiki a Ministry of Finance, Economic Planning, Trade and Industry.
Na'am.
Kafin daga baya ya samun canje-canje inda aka canza finance ta ɓalle, ita ministry ɗinta daban, economic planning ta koma gidan gwamnati, tana cin zaman kanta, sai aka bar mu da Ministry of Trade and Industry. Sai 1965, sai 1975 aka ɗauko cooperatives aka sa mana a wannan ministry ɗin.
Na'am.
Ito duk shekarun ba su taka kara sun karya ba fa. Na shekara 11 ne a taƙaice.
To, masha Allah.
Sai na bari, sai na tafi bankin UBE.
Na'am. Shi kuma ka shekara nawa?
Nan ma ban daɗe ba. Na ji ba shekara ko 4 ko 5 haka dai. Sai na kuma na watsa, na zo na zama ina zaman kaina.
To.
Eh to, wannan ina zaman kaina. A lokacin da aka ƙirƙiro jihar Jigawa a 27 ga watan August a 1991, aka turo Olayinka Sule, shi ne gwamna. To da ya zo, ina jin ya yi kwana 124, sai aka zo aka yi zaɓe. Aka ce za a zaɓi gwamnatin farar hula.
Haka.
A ƙarƙashin mulkin Janar Ibrahim Babangida. To da aka yi shi ne sai jam'iyyar SDP ta ci zaɓe a Jigawa. Shi ne dai suka zo, Allah ya sa ina da rabo, suka gayyace ni ne musu sakataren gwamnati.
Na'am.
Kuma na shekara kwanan dai muka samu saɓani da gwamnatin, wanda ya ɗauke ni ya sallame ni. Na dawo kuma na ci gaba da zaman kaina.
Na'am.
Ana cikin haka sai aka zo aka ce za a yi Constitutional Conference 1988.
Haka.
A sorry, na tsallake kenan ko? To na riga na ashe wannan bayan na yi, daga nan sai aka zo aka yi gwamnatin farar hula wanda aka yi zaɓe 19 nawa ne? Wanda aka yi da ANP ta ci.
99.
99 ko? To ANP ta ci a Jigawa, a nan Kano NRC ta ci ko?
Na SDP da NRC kenan.
NRC. To shine sai Saminu Turaki ya yi appointing ina as a permanent member a Civil Service Commission. Inda nan na zauna har wajen shekara 10. Malam Kabiru.
Na'am.
Wai Bahaushe yana cewa dabara ba ta ɗaura kaya sai da igiya.
Haka.
Ka gane ko?
Eh.
Abubuwan da suke aukuwa yanzu ba a Kano ko Jigawa ko Arewa gaba ɗaya suke da tasiri ba. Duniyar ne kanta gaba ɗaya canzawa take. Ka fahimce ni ko?
Haka.
Kuma ita duniyar nan da kake gani, kowane ɗan adam da ka gani, abin da bature ke kira ne product of his environment. Ni da kai, da yadda muka yi ƙoƙari mu kai culture ɗinmu ba zai kai kamar na iyayenmu da kakanninmu ba. Saboda environment da muka samu kanmu a ciki ba irin wanda iyayenmu da kakanninmu suka samu kansu a kai ba ne. Kowa yana sha'awar ya zama nagari.
Gaskiya.
Amma ba kowa ne zai ɗaukar discipline ɗin zama nagari ba. Ka gane ko? Su iyayenmu da kakanninmu su abin da a duniya da suka zauna a ciki. Wato ita ce ta dace da su.
Na'am.
Mu kuma da 'ya'yan da za mu haifa, jikokin da za mu haifa, su kuma wata duniya ce daban ko za zama tasu. Yawan mutane daban, challenge na rayuwa daban, bukatun rayuwa ɗin daban, komai zai zama daban.
Na'am.
Eh to, mata na dai ni ba mai zare ba ne, mata na biyu.
Na'am.
Kuma babbar matata mun shekara 54 ita yau.
Na'am.
Kuma har yanzu muna tare.
Na'am.
Mata ta biyu mun shekara 44, za zama tare.
Na'am.
Iyali kuma ni ban ɗauki wai 'ya'yan da na haifa a cikina su ne iyali na kurum. Su ɗin ma Allah ban daidai da ni ba. Amma akwai 'ya'yan 'yan uwana maza da mata, akwai 'ya'yan dangi. Yanzu gidan nawa har girman da kake gani dukansu a ciki yake. Alhamdulillah, baiwa ce daga Allah.
To masha Allah.
Ne wa Allah godiya.
To madalla.
Ne ba riƙe su.
To masha
Amma ba na bambantawa ce 'ya'yana kaza ne, 'ya'yan wane ne, wannan kuma ba ɗana ba, ya ɗan wana ne. Ko duk 'ya'yana ne. Alhamdulillah.
To madalla.
Tunda Allah ne ba ni damar da har za a zo a tare a gindina.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.